أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 19 ga watan Jumada al'ula, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 miladiya 2022. Wannan shine darasi na 38 a cikin wannan littafi namu mai albarka mai laƙabi da La ilaha illallah, wanda ya tattara sharuɗoɗi na la ilaha illallah, ya yi bayani dangane da abin da ke warware la ilaha illallah, ya yi bayani dangane da falalan la ilaha illallah da dai sauran bayanai na Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id Rasalan, wanda muke gabatarwa daga masallacinmu mai suna Umar Ibn al-Khattab da ke unguwan Sarki Amina, jihar Naija. Idan ba a manta ba, muna ci gaba da dogon karatunmu game da falala ta kalmar shahada la ilaha illallah. Mun tsaya a shafi na 82, za mu tashi can ƙasa inda malin ya ce fa ifradullahi ta'ala bit tauhid wal bara'atu min ash-shirk awwalul wajibat wa awjabu taklifat wa afradul fara'id. Malin shi gaba da cewa fa ifradullahi ta'ala bit tauhid, saboda haka kadaita Allah madaukakin sarki da tauhidi, a kadaita shi a rububiyarsa, a kadaita shi a uluhiyarsa, a kadaita shi a sunayensa da sifofinsa, bai tarayya da kowa a cikin ayyukansa ko sunansa ko sifofinsa subhanahu wata'ala. To idan musulmi ya kadaice Ubangiji, wal bara'atu min shirk, da kuma barranta kuɓuta daga shirka ko ma wace iri ce, yin wannan awwalul wajibat, shine farkon wajibai. Duk wani abin da za a ce maka wajibi, to farkonsa tushensa shine kadaita Allah a kadaitakarsa, shine barranta daga dukkan nau'ukan shirka. Wannan shine wajibi da yake kan musulmi, domin shine asasi, shine asali. Duk wani abu zai ginu ne a kansa. Idan bai ginu ba, to zai zamanto duk abin da za a ɗora a kansa ƙarshensa shine zaizayewa da rugujewa da rushewa. Allah ya kare. Wa aujabu taklifat, tauhidi shine wato mafi wajabtuwan kallafawa, ɗora nauyi da Allah ya yi akan mukallafai na abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, haji. To kalmar shahada ita ce gaba. Wa afradul fara'id, kalmar shahada ita ce mafi zama wato faralin farillai. Qala al-allamatu Ibn Abi al-Izz fi sharhi at-Tahawiyya. Ibn Abi al-Izz a cikin sharhin Aqidatu at-Tahawiyya a juz'i na 1 shafi na 59 yake cewa I'lam, kai dan uwa musulmi ya kamata ka sani, anna tauhida awwalu da'awatir rusul. Lallai tauhidi shine farkon da'awar manzannai. Duk wani manzo da Allah maɗaukaki ya turo shi a wannan duniya, ya turo shi ne da kalmar la ilaha illallah. Kamar yadda Allah yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, sai ce ani abudullaha wajtanibu taghut. Lalle hakika mun tashi manzo a cikin kowace al'umma. Kowace al'umma Allah ya tada manzo, ya aiko manzo a cikinta da saƙo. Saƙon shine ani abudullah, ku bautawa Allah, su bautawa Allah, wajtanibu taghut, su nisanci bautan ɗagutai, su nisanci bautan gumaka, su nisanci bautan duk wani abin da ba Allah ba wanda ake bautawa. Kuma abin da zai gaskata mana haka, in ka shiga cikin Alkur'ani za ga duk manzannai da Allah ya turo saƙon da suke faɗa kenan. Allah maɗaukaki sarki ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila Thamud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka dukkan annabawan Allah da Allah ya turo a wannan duniya, wanda kamar yadda muka sani na farkon su shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ya aiko shi ne da ya kira zuwa ga kalmar tauhidi, wato shine ta Allah maɗaukaki. Da haka Ibn Abil Izz yake cewa i'lam anna at-tauhida awwalu da'watir rusul. Ka sani kai mai karatu, lallai fa shi tauhidi shine farko na da'awar manzannai. Kafin su umarci mutanensu da sallah, azumi, sada zumunci, yin gaskiya, riƙe amana, sai da aka kira su su bautawa Allah tukuna. Wa awwalu manazil tariq, kuma tauhidi shine farkon masaukayyan tafarkin addini. Duk wani wanda zai je aljanna, duk wani wanda zai yi imani da Allah, duk wani wanda zai gaskata littattafan da Allah ya saukar, to farkon masauki da zai sauka dole sai ya sauka a gidan tauhidi, sai tauhidi ya zaunu. Yace wa awwalu maqamin yaqumu bihi saliku ila Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shi tauhidi shine farkon matsayi, shine farkon mataki yaqumu bihi salik, wanda mai bin wannan hanyar yaqumu bihi zai tsayu a ciki, zai taka ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah. Duk wanda yake sanya bautawa Allah, duk wanda yake so Allah ya yarda da shi, to dole sai tauhidi ya zauna a zuciyarsa. Sannan sallarsa za ta yi amfani, sadakarsa za ta yi amfani, hajjinsa zai yi amfani, zikirinsa zai yi amfani. Amma ba yadda za a yi ka yi shirka da Allah, ba yadda za a yi baka san Allahn da ka yi imani da shi ba, baka san kalmar tauhidi da kake faɗa a bakinka ba, me ma'ananta, me ta ƙunsa, me take umarni, me take hani, me take so a yi, me ba ta so a yi, kai dai kawai la ilaha illallah. Wannan dole a samu ƙurunƙusuwa. Shi yasa yana daga cikin abin da za mu dinga kallo yau a sahun musulmai. Musulmai ne sun yi imani da Allah, amma da yawansu mushrikai ne. Da yawansu mushrikai ne. Allah ya kare mu. Malam Ibn Abil Izz ya ce wa li hadha kana sahihu, saboda haka ya kasance abu mafi inganci anna awwala wajibin, lallai farkon abin da yake wajibi, yajibu alal mukallafi, da ya zama wajibi, ya zama tilashin dukkan wani mukallafi wanda shari'ar Allah ta hau kansa, farkon abin da ya wajaba a kansa dole ya san shi, ya fahimce shi, ya yi aiki da shi, shahadatu Allah ilaha illallah.
Shine shaidawa babu abin bautawa bisa ga cancanta da gaskiya face Allah subhanahu wata'ala. Lan nazar, ba wai nazari ba, wato mutum wai yayi tunani. Yawa akwai masu tauhidin tunani, su ne asha'ira. Wai yanzu aka ce maka Allah, to ya kamata ka yi tunani, wai waye Allah nan? Eh, sai ka gane Allah sannan sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Wato da zaran an bar tafarkin magabata to ka shiga rudu. Saboda abin da zai nuna maka, sahabban nan a lokacin da manzon Allah ya bayyana ba musulmai ba ne. Lokacin da manzon Allah ya zo yake musu da'awa su zo su karɓi musulunci, da ya zo yake musu da'awa ba cewa yi ku zauna sai kun yi nazari, sai kun fahimci waye Allah sannan ku zo ku kalmi kalmar shahada ba. A'a, kai tsaye kira su zuwa ga wannan kalma, saboda ita ce kalma da ake shiga addini, ita ce kalma wanda take tsare jinin musulmi, take tsare dukiyar musulmi, take tsare mutuncin musulmi. Ita ce kalma wanda take mai da maki masoyi, ta mai da kafiri musulmi mumini. Walal qasdu ila nazar, ko kuma wai nufi. Akwai wanda su kuma a nasa aqidan wai alqasdu shine sai zuciyarka ta nufa, ta nufi kalmar, ta nufi Allah. Wato kamar yanzu misali a ce a rayuwa ai akwai abin da kake so amma baka mallaka ba, ko kana da tunanin yin wani abu ko zuwa wani wuri, to wai sai irin wannan tunanin ya zo maka na ka san Allah, na ka yi imani da Allah, shine wai farkon abin da ya kamata ya shiga zuciyar musulmi. Bata lokaci kawai. Wala shak, akwai wanda suka ce kuma shakka ne shine farkon abin da ya zama wajibi a kanka, wai ka yi kokwanton Allah. In an ce maka akwai Allah, ka yi kokwanto. Anya shi Allah nan ba a gan shi ba, ba za ka taɓa shi da hannunka ba, balle ka ji irin jikinsa, laushi ne, tauri ne, gashi ne, ciyawa ne, wani abu ne daban, baka gan shi ba. Ba za ka shinshina shi ba, balle ka ji wani irin ƙamshi yake yi. Ba za ka ɗanɗana shi ba, balle ka ji irin ɗanɗanansa. Wai saboda haka ya kamata ka yi shakka ne, shine farkon wajibi in ji Mu'tazilawa. Allah ya kare mu da ɗirkaniya, abin nan rudu da ɗirkaniya addini. Kama hiya aqwalu li arbabil kalami almadhmuma, kamar yadda dai irin wayannan su ne zantuttukan ma'abuta irin zantuttuka da shari'a ta zarga. Walladhina qalu, waɗanda suka ce inna awwala wajibin huwa an-nazar, wai farkon abin da yake wajibi akan duk wanda zai yi imani da Allah sai yayi nazari, sai yayi tunani, sai ya tsaya tsayin, ya zauna a zuciyarsa, eh lallai Allah ya cancanci abota mai, sannan ka ce shahadatu Allah ilaha illallah. Masu wannan ra'ayi su ne al-asha'ira. Zakara zalika al-Baqillani fil Insaf. Al-Baqillani ya faɗi wannan a cikin littafin al-Insaf, ga safa nan na 22. Wallazina qalu innahu al-qasdu ila an-nazar, wanda suka ce wai abin da yake wajibi kafin ma ka faɗi kalmar shahada shine nufatan tunanin akwai Allah ko babu, waye ma Allah, a ina yake. Hum alhawi aljuwaini wa man akhadha bi qawlihi, shine aljuwaini da duk wanda suka yi riko da irin zancensa. Zakarahu fil irshad, shi ma ya faɗa cikin littafin irshad safa na 3. Wa amma alqawlu bi annahu shak, amma da suka ce wai farkon abin da yake wajibi kafin ka musulunta sai ka yi kokonto, fa huwa madhhabu al-mu'tazila. Allah madaukakin sarki ba azzalimi ba. Wato Allah da ya halicci bayi ya kimsa musu a cikin tunaninsu da kwakwalwansu, zuciya tana gaya ma mai ita cewa akwai mahalicinta. Ya zo ya kewaye mu da manya-manyan alamomi wanda ko ba ka da ilimi, lafiyayyen hankali zai tabbatar da cewa lalle wannan akwai wanda ya yi su, ba haka kawai aka yi su ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillahi dhalika ad-dinul Qayyim Walakinna aktharan nasi la ya'lamun. To wanda suka faɗi wannan fa huwa mazhabu al-mu'tazila, mazhaban mu'tazilawa, kama qarrarahu al-qadi Abdul Jabbar fil usuli al-khamsa. Malin ya ce wa Ahlus sunna, amma waɗanda suke bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, mujmi'una ala anna awwala ma yu'maru bihi al-'abdu ash-shahadatani. Ba wani Ahlus sunna da ya saba, sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa farkon abin da za a umarci bawa da shi, farkon abin da za a umarci shine kalmar shahada. Domin ai mun karanta a hadisin Ma'azu a wancan mako ko, da Annabi ya aike shi ya je ƙasan Yaman, bai ce da shi Ma'azu idan ka je ka tara su to ka ce musu ku zauna ku yi nazari, akwai Allah ko babu, ko ku yi ma tunanin nazarin a zuciyarku, ko ku yi kokonto. Kawai cewa yi da shi falyakun awwalu ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. In ka je ba yaƙin su zaka yi ba, ba dukan su zaka yi ba, ba ƙwace musu dukiya zaka yi ba, ya kasance farkon abin da zaka kiraye su zuwa gare shi shine kalmar shahada. Da haka dukkan Ahlus sunna ba su kaucewa ta farkin magabatansu ba. Farkon abin da za a umarci bawa da shi shine ce shahadatu Allah ilaha illallah. Yau Allah ya kawo ima zai musulunta, ba za a zo a ce da ima kayi tunani shi Allah nan namu a ina yake, kayi tunani me yasa ma kake so ka musulunta, yana so ya musulunta ko ba shi kalmar shahada. Ina fata kun fahimta. Qala ibn Abil Izz fi sharh at-Tahawiyya, a wani guri kuma Ibn Abil Izz ya sake faɗa a cikin sharh at-Tahawiyya juz'i na 1 shafi na 60, ya ce a'immatu salafi kulluhum, shuwagabanni dakkan malamai na magabata gaba ɗayansu sun tafi akan cewa ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu ash-shahadatani. Lallai tabbas farkon abin da za a umarci bawa da shi shine kalmar shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai malin ya ce fa awwal wajibin ala al-insani, abin da ya zama wajibi akan mutum, ma'rifatu ma'ana hadhihi al-kalima, wajibi ne ya san ma'anan wannan kalmar. Kalmar shahada tana da rukuni guda biyu, rukuni na korewa da rukuni na tabbatarwa. In ka ce la ilaha, ka kora duk wani abin da ake bautawa a sama ko a ƙasa, mai motsi ko mara motsi, mai hankali ko mara hankali, ko ma waye, duk darajarsa duk girmansa, bai kai a bauta masa ba. Ka ce babu abin bautawa kwata-kwata, sai ka dawo ka ce illallah. Shi yasa da aka ce la ilaha ba a ce la ilahu ba, saboda an yi hazafin khabar ɗinta, bi ma'ana akwai kalma haƙƙun, ai la ilaha ai la ma'abuda haqqun, babu abin bautawa na gaskiya, babu wani abin bautawa da ya cancanta a bauta mai, sai ka ce illallah, sai Allah. Ka kore ka tabbatar. Ina fata kun fahimta. Wannan ke nuna maka ashe duk wani wanda aka bautawa ba Allah ba, bauta ce da aka yi akan cancanta ko rashin cancanta. Ko shakka babu bauta ce da aka yi akan rashin cancanta. Saboda me ya halitta? Ai wanda ike halitta, wanda ike azurtawa, wanda ike rayarwa, wanda ike kashewa, wanda ike ɗaukakawa, wanda ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi ruwa, ya yi iska, ya yi duwatsu, ya yi dabbobi, ya yi dukkan halittu, kuma ya bigi ƙirji ya ce nashi ne. Duk wani wanda ake bautawa wanda ba Allah ba, ba wanda ya taɓa bugan ƙirji ya ce sama ko ƙasa tashi ce. Shi sa Fir'auna don rashin kunyarsa da tsagerancinsa bai taɓa bugan ƙirji ya ce shi ya yi sama ba, bai taɓa bugan ƙirji ya ce halitta nashi ne. Saboda me? Ya san faɗin wannan kalmar Zai ƙara warware kansa ne, zai ƙara tonawa kansa asiri a idan wawayen da suka yarda da shi. Ina fata kun fahimta. Ke da shi duk wanda aka bautawa wanda ba Allah ba, to an bauta mai ne akan rashin cancanta. Da haka malam a nan ya ce fa awwal wajibin alal insan. Saboda haka abin da ya zama wajibi akan mutum, ma'arifatu ma'ana hadhihi al-kalima, ya san ma'anan wannan kalmar. Wanda kuna kallo da ni da ku muka karanta a littafin nan, shurutu la ilaha illallah, ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha. Saboda me? Saboda ana so ne a matsayinka na musulmi mu gudu tare mu tsira tare. Wallahi idan ka san Allah, ba wanda zaka bautawa sai Allah. Wallahi idan ka san Allah, ba wanda zaka ji tsoro sai Allah. Wallahi idan ka san Allah, talauci ba zai maka barazana ba, ciwo ba zai maka barazana ba, bakin ciki ba zai maka barazana ba. Idan zuciya ta karkata ta fahimci haƙiƙanin mahalicinta waye shi, wallahi zaka zauna lami lafiya a duniyar, ba abin da zai daga maka hankali. To amma ya za a yi ka san mahalicinka? Sai ka fahimci wannan kalmar. To amma za ga kawai mu faɗin ta kawai muke, za mu faɗe ta, ayyukanmu da muke yi ya warware ta a aikace, amma tabbas a baki muna faɗanta. Da haka wajibi ne in kai musulmi ne, wallahi ka yi ƙoƙarin fahimtar wannan kalmar. Ai su larabawan kafiran Makka, larabawa ne suna magana da harshen larabci, sun san idan aka ce la ilaha illallah, sun san abin da ta kunsa. Da haka Allah ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Aka ce da su ku ce la ilaha illallah, sai su dora girman kai. An ya faɗa saboda me? Sun san idan za su faɗi kalmar da gaske, to dole a bar bautan gunki, dole a bar Lata a masa tawa, a mata tawaye, a yi wa Uzza tawaye, a yi wa Manata tawaye, a yi wa duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Domin idan ka ce la ilaha illallah, kamar ka je ne kasuwa ka siyo rago ko tunkiya a zira masa igiya a wuya a danka maka, ina ce sai yadda kai da shi. To haka musulmi ya kamata ya zama. In dai ka fahimci la ilaha illallah, kana karkata ne inda ta karkata, kana tsayawa ne inda ta tsaya, in ta zauna ka zauna, in ta motsa ka motsa, in ta tafi ka tafi. Wannan shine zai mai da kai haƙiƙanin musulmi. Amma ba za ka zo ka hukuntar da san ranka ba, ko ka hukuntar da a gani na, ko kuma kana addini ne a inda ya maka daɗi ya dace da son ranka, a kana sahun gaba. A inda duk ya saba da ra'ayinka ko kuma zai takura wata manufarka, za ka yi mata tawaye. A to wallahi kai ba musulmin kirki ba, baka fahimce ta ba. Ina fata kuna fahimta. Malin ya ce qala Allah ta'ala li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya faɗa wa annabi. Annabi fa shi ake wa wahayi, amma Allah ya ce da shi fa'alam annahu la ilaha illallah. Kai manzon Allah kai sani, ka sani lalle babu wani abin bautawa bisa ga gaskiya da cancanta face Allah. Ai fa'alam ya Muhammad, ma'ana ka sani ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu la ma'budu bi haqqin illa Allah. Ba wani wanda za a bautawa bisa ga cancanta da gaskiya wanda ya cancanci a bauta masa illallah in ba Allah ba. Shi yasa duk wanda aka bautawa za ga rudani ne, kuma abin da zai nuna maka rudu, kowa ya yarda sama ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce, iska ta Allah ce, komai na Allah ne. To kuma za ga duk wanda ake allantarwa a cikin halittar Allah yake da awan allantaka. A ko ba ka ba? Idan Allah ne, to ai ya kamata ya fita daga duniyar Allah. Kuma halittar da Allah sai ku ce Allah ba Allah ba ne, don haka ga Allah mu can tunda ya fita ya yi tashi duniyar, ya yi tashi halittar, bari mu bi shi, ga abin bauta. Amma za ga duk wanda ake bautawa a cikin kayan Allah yake da awan Allahnta. Kuma za ka ga duk wanda ake bautawa wanda ba Allah ba, za ka ga mai rauni ne, bai iya tunkuɗewa kansa, bai iya jawo wa kansa amfani, bai iya tunkuɗewa kansa sharri, balle ya tunkuɗe maka kai da kai imani da shi. Shi yasa Allah ya buga misali a cikin Alƙur'ani ya kwaɗawa kafirai, kuma wallahi za ga wannan abin haka yake.
Yace ya ayyuhan nas duriba mathalun, ya ku mutane da musulmansu da kafiransu da fararansu da baƙaƙensu da aljanunsu da na farkonsu da na ƙarshensu, duk da su Allah yake ce duriba mathalun, an buga wani misali, fastami'u lahu, ku zo ku kasa kunne ku ji. Yace innal ladhina tad'una min dunillah, lallai waɗanda kuke bautawa ko ba bayan Allah kuka allantar da su, kuke ɗaukan hakkin Allah kuke ba su, Allah ya ce me lai ya khuluqu zubaban, har abada har a busa ƙaho ba za su iya halittar daidai da ƙuda ba. Ƙuda ba za su iya ba. Kai ba ma an bari an sallaba a babin jidali za ku iya. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhu min, inda ƙuda zai zo ya saci wani abincin su, suna cikin shan fura sai ya sauka ya tsotsa, ko yana cikin shan ice cream sai ya sauka ya tsotsa, ko ana shan zuma sai ya sauka ya tsotsa, inda duk za su taru ba za su iya kwato abin da kudan nan ya tsotsa ba. Su waɗanda ake bautawa ba Allah ba. To yanzu wai gurin wannan kake fatan samun lafiya, kake fatan arziki, kake fatan neman rufin asiri, gurin wannan kake tsoron cutarwa, gurin wannan, gurin wannan, gurin wannan. Shi yasa wallahi al'ummar musulmi da yawansu ba wai ba sa san Allah ba ne, amma an ribaci jahilcinsu. Wanda za ga a yau a cikin musulmai akwai waɗanda suke allantar da shehannai, kuma kafa Allah kyau fa. A ko shi waɗanda ake bambanta a gidajen mutane, kai baka fi shi kyau ba, ni dai na fi shi kyau wallahi, kuma kai ma za mu yi ittifaki da kai akan haka, wallahi na fi shi kyau. To ni irin Allah ne shi zai yi kansa fatata, yayi hancinsa fatata, kuma halittarsa ta fi shi kyau. Inna Allah jamil yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, Allah kyakkyawa ne, kuma yana son kyau. To yau a cikin musulmai akwai waɗanda suke allantar da mutane ƴan uwansu, mai kafa biyu, mai jin yunwa, mai bacci, mai kashi, mai fitsari, mai mutuwa. Kuma baka da ilimi baka da hankali ne, shi wanda kake cewa shi yake busawa jinjirin da ke cikin mahaifa rai, kafin a yi shi an yi dubbannin karnuka masu yawa, waye su, ina yake? Ya zo a zamaninsa, ya gama rayuwarsa, ya tafi, an ci gaba da rayuwa, an ci gaba da halitta, an ci gaba da azurtawa, an ci gaba da ba da mulki, ina yake? Ai ba sakarai irin wanda ya je yake kiran mai kabari wai ya taimake shi. Wallahi bai sani ba, wallahi bai ji ka ba. In za ka tsaya har mahadi ya bayyana, to kamar kana magana ne da bango, in bango zai tanka maka to zai tanka maka. Saboda wallahi in za ka bauta wa mahaliccinka Allah Maɗaukaki, ka bauta masa, shi ya yi ka, duk wani abin da ka gani a duniya nashi ne. Ya yi haka, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an jami'an, shine wanda ya halitta muku dukkan abin da ke ban ƙasa, dukkan abin da ke ban ƙasa kayan Allah ne. Shi yasa da ya ce khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tabida bikum wa batha fiha min kulli dabba wa anzalna minas sama'i ma'a fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Sai ce hadha khalqullah, duk abin da ka kalla khalqullah, fanka khalqullah, hularka khalqullah, rigarka khalqullah, motarka khalqullah, abincinka khalqullah, ƙasa khalqullah, komai khalqullah. Shi yasa aka kira duniya da al'alam, ma'ana duk wani abin da ba Allah ba sunan shi halitta. Ko meye shi? Ka duba al'arshi duk girman sa, meye shi? Halitta, ba shi ya kansa ba. Alƙalami halitta, lauhil mahfuz halitta, mala'iku halitta, mala'ika Jibril halitta, annabawa halitta. Shi kadai yake subhanahu wata'ala. Da haka wallahi ƴan uwa, a wannan ƙarni da wannan rayuwa da muke ciki, wallahi tallahi abin da ya zama wajibi a yi ta kiran musulmai yau akai Wallahi babu kaman tauhidi, su zo su kaɗaita ubangijinsu. Muna da ƙarancinsa, muna fama da talaucinsa. Kuma za ga ko yanzu a masallatai ba damu da karantar da tauhidi ba. Ana karantar da mutane alola, abu dai mai kyau ƙwarai da gaske. To amma alola ba ta zauna ba, mai yin alola mushriki, mai yin alola matsafi, mai kallon alƙibla ya yarda da Allah da ya daidaita a saman al'arshi, amma kuma zuciyarsa tana gaya mai akwai wani mai yi bayan wancan Allah, idan bai yi wannan ba to wannan zai iya cutar da shi, na saman ba zai iya kare shi ba. Kuma musulmi? Kai jama'a, wallahi akwai ƙalubale. Wani lokaci in na zo na yi shiru sai in ce wai ta ina za a bullo wa lamuran nan. Sannan ga shedanu da sunan malamai sun baza babban riga da rawani kamar mutanen kirki, suna kiran mutane wallahi zuwa ga jahannama da sunan musulunci. Wasu kuma da kuke gani da sunan malamai, wallahi ba malaman ba ne, ba abin da ya sani. Saboda mu a ƙasar Hausa idan aka ganka da katon babban riga da katon carbi da katon tumbi da rawani da sanda, to shikenan kai mutumin Allah ne. Ko da ku kana ka jahilci Allah, ko da a ɓoye mutum yana shirka da Allah, Allah ya kare mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Waɗanda su mushrikai suke kira koma bayan Allah, suke allantar da su, la yamlikuna shafa'a, wallahi ba sa mallakan ceto. Ba zai iya cetonka ba, ba zai iya tunkuɗe maka abin da Allah ya so ya kama ka ba. Wanda zai iya cetonka Allah ce illa man shahida bil haqq, sai wanda ya shaida gaskiya, ita ce kalmar shahada. In ka bautawa Allah, ka yi imani da Allah, imani na yankan shakku, to ina gaya maka a lahira za ka ceci makusantanka waɗanda aka ritsa da su aka kai su gidan azaba. Allah zai baka dama ka je ka cece su. Albarkan me? Kalmatu shahada da kai imani da shi. Shine malin sai fassara mana illa man shahida bil haqq, ai ce bi la ilaha illallah wa hum ya'lamun. Alhalin suna sane bi qulubihim ma shahidu bihi bi alsinatihim, suna sane bi qulubihim da zuciyoyinsu, ma shahidu bihi bi alsinatihim, game da abin da suka ba da shaida da harsunansu. To kenan akwai bukatan dole sai ka san ma'anan kalmar. In baka san ma'anan kalmar ba, yanzu sai ka ga kuturu sai ka yi canfi ko ce yau ba sa'a, sai ka ji kukan mujiya ka ce ba sa'a, sai wani ya kalle ka ka ce maye. A to maye in yana ciye-ciyensa me yasa ya bari aka dinga mutuwa a gidansu? Ai gaskiya ne, in yana ciye-ciyensa, in shi abun tsoro ne, kuma me yasa shi ma mayin yake mutuwa? Ko ba ku taba ganin maye ya mutu ba? Mayu ma, ko ba maye ɗaya ba, mayu. Na rantse maka da Allah, saran ka inuwa. Kaga wannan duniyar da Allah ya turo mu, ya turo kowa ne da ajalinsa, da arzikinsa, da aikinsa. Kai tun ma baka zo bai gama, kai dan aljanna ne ko dan wuta. In kaga ka fita a cikin duniya, to ya dace daidai da abin da ya rubuta ran da zaka fita, kuma ga yadda za a yi ka fita. Amma wallahi ba wannan ba ne ya fitar da kai, ba abin da zai iya halitta, ba abin da za ta iya wa ƴar uwata halitta. Ka sa ranka a inuwa, ba abin da wani zai iya yi da kai. In kaga ka mutu, kwananka ne ya kare. Kuma yanzu misali duk wayannan rigingimin da ake na maganar siyasa, tun fa Allah bai yi duniya ba ya rubuta shugabanni na Najeriya, ko kana so ko baka so, ko kai zabi ko ka kai zabi, ya riga ya rubuta kayan shi. Kai yanzu kai ne yanzu ka zo ka hau layi, ka zo kana cewa bari mu zaɓi wani, to ta yi ma wanan naka baya cikin zaɓaɓɓun, sai dai kawai a sha wahala. Shi sa ƴan uwa mu kaɗaita Allah gaskiyar kaɗaitawa, mu bautawa Allah gaskiyar bautawa, mu ba Allah hakkinsa wanda ya cancance shi.
Hakki ne wanda bai kama da hakkin kowa ba subhanahu wata'ala. Don haka wannan kalmar shahada in ka faɗe ta, to sai kuma idan zuciyarka ta tabbatar da abin da bakinka ya faɗa. In ba ka ba sai zamanto tauhidinka irin na munafukai. Ya faɗa da baki amma wallahi zuciyarsa bata yadda ba. Malin ya ci gaba da cewa fa afradul fara'idi, saboda haka faralin farillai, wajibin wajibai, ma'arifatu ma'ana hadhihi kalima, shine musulmi ya san ma'anar wannan kalmar me ta kunsa, wattalaffuz biha, da kuma furta ta a bakinsa, wal amalu bi muqtadaha, da kuma yin aiki game da abin da kalmar ta kunsa. Zuciyarka ya kudure, in ya kudure ka fahimci ma'anan abin da zuciyar ta kudure, sannan bakinka in ya faɗa to aikinka ya gaskata. Wannan shine imani. Fal ilahu huwa al ma'bud. In kaji an ce al ilahu, ma'anansa shine al ma'bud, wanda ake bautawa. Wat ta'alluhu at-ta'abbudu, ma'anan at-ta'alluhu shine bautar. Wa ma'ana la ilaha illallah, ma'anan la ilaha illallah la ma'budu bi haqqin illallah, babu wani abun bautawa da gaskiya face Allah. Nafatil ilahiyyata amman siwallahi, wannan kalma nafatil ilahiyya ta kore allantaka amman siwallah, ga duk wani wanda ba Allah ba, kowaye shi, ta ce ƙarya ne. Wa athbataha lillahi ta'ala wahda, nan take kuma ta tabbatarwa da Allah shi kaɗansa subhanahu wata'ala. Wa ifradullahi subhanahu bil ibada, ta Allah da ibada, wa nafyuha amman siwa, da kuma kore bauta daga duk wanda ba Allah ba, huwa haqiqatu tauhid. To wannan shine haƙiƙanin tauhidi, wannan shine ma'anan tauhidi. Daga lokacin da Allah madaukakin sarki ya kai ka wannan matsayi na jin cewa duk wani abin da aka bautawa ba Allah ba ƙarya ne, shirme ne, ba gaskiya ba ne, zuciyarka ta tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta a sama ko a ƙasa ko ma a ina ne, to daga lokacin ka zama cikakken musulmi. To ana nuna mun lokaci yayi, tunda mun sami gaban kwana za mu tsaya a nan. In muka zo sai mu tashi wa bayyana nabi sallam fadl as-sidq biha, saboda ba faɗan kalmar ba, to kuma sai an samu kuma gaskatawa, sai an samu gaskatawa. Domin ai da awaci ka ce kana son mutum, amma kuma a duniya ba wanda kake sabawa irin wannan. Yanzu kana da yaya ko kana da mata, kullun ta saba maka, amma za ta raba ka da kuɗi ta fara suwiti honi, ko ba haka bane? Yawa ana maka magana ƙasa-ƙasa, idan buƙatar ta biya to ka zama bola. Wannan ba a kiran shi ƙauna, wannan ba a kiran shi girmamawa, wannan ba a kiran shi sadaukantarwa. To ballantana Allah madaukakin sarki, Allah Ubangiji ya ƙara mana imani. Sannan daga ƙarshen uwa, ku yi haƙuri, ni kun san baƙo da har yanzu a masallacin nan ban san kowa da kowa ba. Ni ɗabi'ata idan ina zama da mutane to sai na san sunan kowa. Haka malaman musu ko wallahi sai na san kowa. Na koyar a makaranta da ɗalibai sama da 1000, ba wanda ba zan ce wane wane ba ko wane wanci tare da sunan babanta. To masallacin nan ni na gagara sanin ku ɗaiɗaikun ku na sani. Da haka akwai kati da na bayar a madadin masallaci gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki cikin yassarewarsa da sahalewarsa, makarantar mu ta Imamu Asin zamu yaye ɗalibai 31 ko da biyu ne, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarta musu haddace Alƙur'ani daga alhamdulillahi zuwa min aljinnati wan nas. So za mu gabatar da wannan khatama da kuma yar ƙwarya-ƙwaryen walima ranar Asabar a harabar makarantar A nan Tunga, idan ka zo layin Hamdala Clinic, insha Allah za ka maga 'yan agaji. Za mu yi ƙoƙari mu kiyaye lokaci ba tare da mun matsa wa kowa ba, kuma muwa ba tare da an matsa mana ba, a yi abubuwa cikin nishaɗi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa 'ya'yayenmu gabaki ɗaya albarka. Wanda Allah ya bashi 'ya'ya, Allah ya sa su zama mahaddatan Alƙur'ani, su zamanto mutanen kirki, su zama jagorori a cikin al'umma. Abin da muka karanta ya zama daidai gaba ɗaya, da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Inda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.